Mutane da yawa in sun yi ritaya suna shiga garari, garari na rashin abin yi. Da yawan mutane har su shiga cikin zulumi da tunani iri-iri, wanda wani lokaci yakan kai su ma ga samun hawan jini. To kuma gani nake wato ritaya ba wai ƙarshen rayuwa ba ce. Kamar wani sabon babi ne mutum zai buɗe, wani sabon shafi ne. Wato wani babin ya rufe, wani babin kuma ya buɗe. Amma dole ka san me za ka yi da rayuwarka. Amma mutane da yawa ba sa son yin abu wai in ba kuɗi za su samu ba, nan inda matsalar take kenan. Amma abin da ake so a rayuwa shine ya zama koyaushe kana yin wani abu ko da kuɗi ko ba kuɗi, saboda taimakon kanka da kai ne. Ai idan ka yi ritaya lokaci ne na gina zumunci ga misali, na ziyarce-ziyarcen 'yan uwa, na motsa jiki, na tara ma jikokinka ku riƙa hira da su kana yi musu tatsuniyoyi. Lokaci ne na karatun Kur'ani, ka koyi karatun Kur'ani idan da ba ka iya ba. Ka riƙa karanta littattafai na tarihi ne na da abubuwan dai da za su ƙara maka ilimi, ko koyan Larabci, ko aikin lambu, ko gona, ko abubuwa dai rubuce-rubuce. Kai ta rubuta ma tarihin abubuwan da ko da ba za ka buga littafin ba, amma dai aƙalla ka ɗauki lokacinka ba ka bar shi a banza ba, kana rubuta abubuwan da yake na tarihin rayuwarka ne. Ƙila daga sanda ka fara aiki har lokacin ritaya irin abubuwan da za ka riƙa tunawa. Ga motsa jiki da za ka riƙa, ka samu lokuta sau biyu ko sau uku a rana da za ka riƙa motsa jikinka, ko kai wata sana'a. Ga su sallar dare, ga su sallar walaha, ga taimakawa mutane idan abun nan aikin sa kai. Kai nas ne ga misali, sai ka yi ritaya, sai ka zauna haka kawai da iliminka. Asibitin da ke kusa da kai ka ce su baka rana biyu ko kwanaki uku da za ka riƙa zuwa kana aikin sa kai. A malamin makaranta ne kai, ka yi ritaya da ƙarfinka da komai. Ka riƙa zuwa makarantar nan kana koyarwa ko sau biyu ko sau uku a rana. Wallahi kanka ka taimakawa ba wani ka taimakawa ba. Don haka ya kamata a ce ga ziyarce-ziyarce da haka abubuwa da yawa da mutum zai iya. Duk wanda ya yi ritaya ya ce ya rasa abin yi, to gaskiya shine ya ga dama. Yana so ne sai abin da za a ba shi kuɗi. Har sai an gwammace a zauna ana ta gulmar mutane, ana ta zinɗan mutane, ana ta ɓata mutane, maimakon ka sa kanka kana yin abubuwan da za su taimaka kanka. Allah sa mu gane, Allah sa mu dace kuma.